Ko shakka babu, satin da ya gabata na san na yi ta'aliki akan wani karatu wanda shi ma na samu waya ne ta hanyar ‘yan uwa daban-daban, kuma ina ba su uzuri gwargwado na cewa ni abin da na saba in buɗe littafi mu sa daura a karanta cikin lokaci a sa wani. Ni ɗalibin karatu ne wanda duk ya san ni ya san shi ne aiki na, kuma ina karantar da mafi yawan fannoni gwargwado ta yadda na karance su wajen malamai. Sannan ni ɗin nan ba research nake yi ba, ina iya lissafa ma malaman da ne karatu wajensu, kuma babu malamin da ne karatu ne kaɗai ko mu biyu sai tare da wasu. Bale in ya koyo in ce eh ai kuma na taɓa karatu wajen malam wane sai dai ba wanda ya sani, sannan na taɓa karatu wajen malam wane sai dai ba wanda ya sani. Ni ban da wannan hasara. Ni zan gaya masu sunan malamai na, kuma in kun je za ka san da lalle sun sani, kuma akwai wayanda na yi karatu tare da su. Ala kulli halin, malamin mu malamin sunna Prof. Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah subhanahu wata'ala, babban malami mashhuri wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mai baiwa kuma ya yi mana baiwa na samun shi da shi da makamantansu a cikin wannan ƙasa ta ta Najeriya. Ina alfahari da wannan, ina gode wa Allah subhanahu wata'ala. Prof malamin hadisi ne mashhuri, an sani. Wasu sun ɗauke shi kamar hadisi kawai ya karanta. Eh, hadisi ya yi takhassusi a kai, amma mutum ba zai yi takhassusi akan hadisi ko tafsiri ko fiqh ko usulul fiqh ba tare da ya yi itqanin lugha ba, in dai har irin karatun da dakta ya yi. Ana iya samun wasu doctors wayanda gaskiya ba su san lugha ba. Don haka na yi tambihi game da cewa wuri kaza da dakta ya faɗi gaskiya ba haka abin yake ba, amma ta lugha. Amma waɗanda suke ce mai jahili bai san lugha ba, bai iya fassara kalmar ba, bai san littafin ba, na ce wallahi ƙarya ne, sun yi zalunci. Daidai Prof Sani Umar ya fassara wannan. Na kuma jawo baiti na ɗan yi da irabi gwargwado ƙasa-ƙasa, kamar wanda ce ni ba ina son in tsawaita ba ne, tunda lugha in ka ce za ka tsawaita, kowace kalma tana da irin nata, wato labarin take kunshe da shi lugha ce. Sannan ni Abubakar Saminaka cikin bayani na bayyana duk Najeriya ba wanda bai kuskure ga lugha, babu shi, inda larabci zai kowane, in dai har larabcin nan ba sannu sannu zai yi shi ba, in kan larabcin lallaɓe ne kwara kwara sannu sannu, a wannan kowa zai iya. Amma dai larabci da ake ce ma larabci yana da wuya a ce ka yi maganganu kwata-kwata ba a samu inda ka gwamce wata harka ba, ba ya yi ba. Don haka ba aibi ba ne ga prof. Har nake cewa ahlus sunna ba su yi haƙuri, ba aibi ba ne, kamala ce. Saboda prof ya sani amma ba yadda nisan shi ba. In ya je Sudan, wuraren da yake karatu mafi yawa ina zuwa, kuma in na je ina samun shi da larabci yake yi, kuma ina samu a haɗa shi da wasu doctors larabawa. Su ina samun kurakuransu da yawa, amma kafin ka samu dakta ya gwabce, in ma ba zurfi ka yi cikin nawo ba za ka iya ganewa ba. Wannan ba ɗan ƙaramin alkhairi ba ne. Balma wata shekara ina ganin ko dai 2007, kai 2007 ne insha Allah, an yi wani taro na ɗaliban jami'a islamiyya tsofaffi da sababbi a Sudan, sun haɗu har da su Malam Nazifi Jos duk sun je, su a wa kai gaba ɗayansu sun je mafi yawa wayanda na sani. To lokacin da Dr. Sani zai je jami'a Afirka, don muna samun wannan matsala, idan wani malami ya tashi na suna ya je Sai ka ga wasu na ɗauka alƙalami, wato suna neman su samu kuskuren shi na Larabci, ai yana da matsala, yana da matsala. To alhamdulillah, zaman mu can dai ko mutum ya yi wata magana, ni dai bai yi gabana, na san malamin shi, kuma na san dolgogi, ba dolge kawai ba, wayanda yake ɗauke da su. Da fata ana fahimta ta. A lokacin da su Dr. Sani za su je jami'a Afirkiya, ina fata ana fahimta. Ka san wani kahin ya je ya zauna ga teburi sai ya je ya yi ta hadda, ya yi menene. Amma wanda ya san kanshi, a'a, zai je ne kurum abin da duk ta samu a yi. Ina fatan muna tare sosai. An fahimta? Don haka akwai wasu da suka je cikin mutanenmu na Ahlus Sunna, in suna Larabci abin zai baka takaici. Amma zuwan Dr. Sani, ni shi ya wanke min zuciya. Kun san abin da ya faru? Lokacin da suka je, kowa ya tattauna abin da ya tattauna. Dr. Sani da ya shiga wurin, lakca ta kawo gare shi, Dr. Bashir Ali Alfurqan shi ya fara. Lakca ta kawo gawa Dr. Sani, sai ya ce shi kan dama ya yi alkawari idan zai shigo jami'a, duk abin da ya gani ga bakin ƙofar jami'a Afirkiya an manna, to akan shi zai tattauna. Ka dai ga mai karatun hadithi ai ba education yake yi ba, tarbiyya kenan da Larabci. To ko da ya zo sai gashi tarbiyya ce aka manna, 'yan ɗaliban education za su tattauna. Sai ya ce shi ko dama ya alkawari in ya zo abin da duk ya gani a kai, to wannan laccar zai yi. Kuma wallahi dakta ya kama zabuga Larabci, Larabci irin wanda ake ce ma Larabci. Masu biro, masu son su rubuta dolge da wani iri, tsiya tsiya sun ka tashi, babu wanda ta da ko naira 5 na abin da zai ce kuskure ne. Kuma wanda ya ce akwai dolge ya zo gani ya kawo na malamin shi, in yi mai naƙadi mai yawa. Ta ina fata ana fahimta. To dakta ya zo wajen karanta baiti, ya gwabce ma wata haraka ɗaya. Ni yadda na ji ba su ne ya yi wajen ba, wayanda aka turo min ba su ne. Ban iya bauta ma wani in ba Allah ba. Ina fata ana fahimta. Ina saba wa Malam Abubakar Gumi, ina saba ma Albani, ina saba ma Bin Baz, ina iya saba ma kowa in ya saba ma abin da a daidai. Kamar wadda ni haka nake so, dan girman Allah, wanda ya ji na yi tuntube ya tabbatar min da tuntube na, ya taimaka min cewa gwabcewa ce na samu. Ko da wani ya ce min da wallahi ni ba aibi ba ne gare ni. Ban iya dubaru abin da in an saurara a ji ƙarya zan yi, ban iya, wallahi ban iya. Allah ya tsare mu. Kuma inda na san zan samu wayoyi daban-daban ga mutane game da ta'alikin da ne shekaran jiya, wallahi da duwar za ka yi bai dan ni ba taratsi nake yi ba. Ni bukatan mu ƴan kwadugo ne, a kawo mana littafi mu karance kawai a sa wani. Ina fata ana fahimta. Ni shi ɗaya ne na ba da san masu iya tashi mu bi dare zuwa saye a sauke littattafai, yan gari ya waya dan huta a rotsa ido a san wata zai. Ni ba dan magariba zuwa isha'i ba ne kawai. Magariba zuwa isha'i ba ilimi na ɗauke shi ba, na ɗauke shi da'awa ce, wa'azi ne muke yi. To bayan na yi ta'liqin sai ga wayoyi kuma wasu na kira, "Malam, karatun da kawwa baitin nan ai ka karanta shi sabanin yadda malamanmu ke karanta shi." Ni ce, "Wani baiti?" Wai baitin "Ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka inda huduthin hadithin amimi" na karanta shi. Ban ce amami ba, wai amami shi a daidai, amimi kuskure. Waɗanda ka irin wannan Su ba lugar Larabci suka karanta ba. Kila kuma course yayi cikin college ko me university, an ba shi makin shi 75 ko 80 ko 90, ya ci excellence, wanda in za a zauna ƙasa ko zero bai ci. Akwai inda za ka je ka ci excellence a aji, amma na rantse da Allah da za a zauna da kai ƙasa a lugar Larabci ko zero ba ka ci, domin ana cin zero ne idan an yi screening na ɗaliban da suka cancantu a shiga da kai aji. To ba ka ma samun shiga aji, ba ka cancanta ba, balle har a zauna da kai har a yi jaraba ka ci zero. In ka ga mutum ya ci zero, ai jarumi ne, ya tsallake screening, an ba shi admission cewa yana iya. Da haka ba wai karatun aji ka zo da shahada, ita shahadar lahiya lau take, amma kai baka da lahiya. Wai sai dai a ce al'amali, wai sun duba kamus, wai sun duba kamus, sun ga kalma an ce al'amali. Don haka su baka san ko kamus ana samun kuskure gare shi ba. Ai in ka cika ɗalibin lugha, ai kai ma sai ka zama kamus ɗinka. Za ka je ka dubo usulul kalimat, a asalin kalmomi. Ai mai kamus yana ƙoƙari ne ya faɗa ma mufrad da jam'i, ba ruwan shi da zuwa wai ya kawo ma wai sai ya kawo ismul fa'il, ismul maf'ul, as-sifatul mushabbaha bismil fa'il, ismul zaman, ismul makan, ismul ala, abin da ya shafi sauran mushtaqat bai cika kawowa ba, yana azaka ne akan hanya. Sannan shi kan shi ya san in ya faɗi ba yayi, sai ya kawo aya ko kuma me ya kawo me wata waƙa ta Larabawa. Haka yake faɗi, ƙala Zuhairu kaza ko ƙala Imru'ul Qaisi kaza ko ƙala kaza kaza kaza. Wannan ho shine kamus. Ni ba ka zuwa ka ce a je a duba cikin as-Sihah na al-Imam al-Jawhari, ko a je a duba wani Muhit al-Muhit, ko a duba cikin Lisan al-Arab ko menene. In ka cika masdarin kalma za ka faskara muna, ka hitan muna da abin da ake iya hitawa a ciki. Abu ne sananne ga ɗaliban lugha wayanda ke karatun lugha. Zakar alamatu Shanqiti rahimahullah fi kitabihi Nathr al-Wurud ala Maraqi Su'ud. Ba ma littafin lugar da ya cikakken bayani ba ma tafsirin shi da zaka je ka je da yake kwankwasar dalili, ya shigo da littattafai na usul, ya haɗa mazhabi da mazhabi da bayani da bayani, ya kharaja matsala. Ba zan zo in ce ma ka duba cikin mujalladi na kaza, shafi na 1000 da kaza kaza, Allahu akbar. Ni ba dan wannan ba, ni ƙasa ne karatu na diddigi kuma naƙal ne ga malamai, ba research ne na shiga ɗaki na rufe an ka gani ba. Mai kira mai bani shawara, ka yi haƙuri. Abinda kullum nake so ka ce ko ya inganta karantawa kaza, amma ka kira ni ka ce wai ba a yin haka. Kaiwa kaiwa, ko kana tsammanin ne dan social media ne kawai? Ba haka al'amari yake ba. Al'amatu Shaqiqi ya ce yustartu fil masdar alladhi minhu al-ishtiqaq, masdari wanda ake ishtiqaqi a cikin shi, masdari wanda ake yin ishtiqaqi a kansa. Don akwai masdari, akwai ma masadar da babu ko su, akwai fi'iloli irin su laisa, irin su asa da sauran makamantansu. Ina masdarorin su ba a samu. Duk da yake malaman Kufa sun riƙe wannan ya zama dalili na cewa fi'ili shine asali. Kamar yadda zaka samu wani in ya tashi karanta Ajurrumiya yana li'irabi amma na Basra yake, gashi kuma Ajurrumiya kufiya ce, zai zo ya samu fi'ilun madin kuma ya ce mabaniyun ala dhammi, wanda kuskure ne ga mazhabin Kufa. Al-madi maftuhul akhir abadan, hatta walau kana muttasilan bi waw al-jama'a aw bi dhamir raf'in mutaharrik. Don haka ka ba kowane nashi ka'ida. Ya kamata mu san da wannan. To abinda kenan al-masadir, masdarori waɗanda ake faskarewa daga tare a ɗaya da gun kasan Ka ji masu faskare ko? Ice guda ne ake samu, sai a faskare shi. Wani ice in an faskare shi, guntu uku kawai ake ɗebewa. Haka ne ko ba haka ba? Wani guntun kuma in an, wani kututturun kuma in an faskare shi, ana iya samun guntu huɗu, guntu biyar, akwai mai guntu shida, akwai ma mai guntaye da yawa. Haka masdarin Larabci yake. Kafin ka ce min ba a cewa, sai ka ce malam, wannan kalmar da ka ce ma al'amimi, abin da muke so menene masdarinta? Ai ga masdarinta ba a tsaga sifa mai awo iri kaza. Sai in tambaye ka, aune aunen suna a lugar Larabci guda nawa ka sani? Guda nawa ka haddata? Wannan shi ne. Amma ka ce ba a yin haka, na karanta, na ga ama, na ga ame, na karanta duka, kowane na karanta. Ni ko da ni Alburda da bulala ake tsare ni sai na biya duk inda na an kai min karatu. Za a riƙe littafi da bulala, in amaye shi, in tuɗe shi, in bulbule shi nan kamar da an ka bani. Ni ba ɗan research ba ne, kai research kake, ƙila Google kake. Ya ce a dubo ma kalma kaza, a dubo ma kalma kaza. To zan faɗa ma asali ka sani. Shi masdari imma an yakuna wasfan qa'iman bizat, ko dai ya zan sifa ce wanda ke tsayuwa ga zatin abu, irin a ce baki ne, fari ne da sauransu, masu irin wannan masdari. Ko kuma a san masdari wanda ake ishtiƙaƙi yana da mi, yana da aha mi nisba. Akwai mai nisba biyu, akwai mai nisba ɗaya. Almasdar alladhi lahu nisbatun wahida, masdari wanda adda nisba ɗaya shine ake ce ma alqasir, shine ake ce ma ghairul muta'addi, shine masdarin da an faskare shi an ɗebi fi'ili ciki sai ya zama lazimi, bai zama muta'addi. Amma almasdar alladhi lahu nisbatani shine masdarin da ake ce ma almuta'addi, shine ake ce ma ghairul lazim, shine wanda ake ce ma ghairul qasir ko ghairul qasir. Shi wancan mai nisba ɗaya, nisbar da aka gare shi iyakacin ta fa'iliya kawai, bai iya hitar da maf'ulin bihi. Bal nisbatuhu an yarfa al-fa'ila wala yansibu al-maf'ula bihi. Shi kuma wannan alladhi lahu nisbatani yarfa'u al-fa'ila wa yansibu al-maf'ula bihi ila ma sha Allah subhanahu wa ta'ala min al-mafa'il allati yata'adda 'alayha. Wannan shi ne. To ya kamata ka duba, idan har masdari ya kasance wasfan qa'iman bizat, to kwata-kwata in an ɗauki gatari na lugar Larabci za a faskara shi, guntu uku kawai ake ɗebewa ciki na ƙwarai. Amma ba laifi ba ne kuma kowane guntu a yanyana shi, a bashe shi mufradi, musanna, jam'i na taksiri ko na al-muzakkar salim ko na al-muannath as-salim da sauransu. Jam'ul muzakkar as-salim ko ya shigo cikin jam'ul qilla ko ya wannan ishtiqaqi ne ƙarami. Ina fatan muna tare. Wato abubuwan da kake iya yi, kaga dai ana samun fi'ili ciki, ana samun fa'ili ciki, ana kuma samun as-sifatul mushabbaha bismi fa'il ciki. Shikenan ne ake tsagawa idan ya zama wasfan qa'iman bizat. Wa'annan su ne usulun da ake iya ɗebewa ciki. Amma ana iya zuwa kuma a ƙara faskara hitan shi ne a fi'ili ɗin, a sa mai alif ta tasniya ya yi tasarrufi, a sa mai wawun ta jama'a, a sa mai yawun ta mukhataba ya faɗa cikin mi kaza kaza da sauransu. Kaga wannan shi ba shi ne ake nufin ba. Amma wanda yake shi kuma hadathan mutajaddidan bi ikhtiyar al-fa'il, dama haka yake, imma an yakuna wasfan qa'iman bizat aw yakuna hadathan mutajaddidan bi ikhtiyar al-fa'il. Fa in kana hadathan mutajaddidan bi ikhtiyar al-fa'il, fa imma an yakuna lahu nisbatun wahida aw yakuna lahu ish nisbatan. Falladhi lahu nisbatun wahida huwa alladhi yusamma bi ish bi al-qasir, iyakacin shi wa fa'il ya rafa. Amma wannan wanda adda nisbatani, To shi yana me? Yana da nisba biyu, nisbatun ila fa'ilihi wa nisbatun ila maf'ulihi. Wannan shine, ina fata ana fahimta. Ta shi wannan da adda nisba ɗaya, shi ana iya faskaran abu har guda biyar ciki. Shi masdarin ana iya faskaran fi'ili, ana iya faskaran fa'ili, ana iya faskaran ne as-sifatul mushabbaha bismil fa'il, ana iya faskaran ne ismul zaman, ana iya faskaran ne ismul makani akan shi. Al-masdar alladhi lahu nisbatun wahida. To in ka Faskari as-sifa, kana iya ta zan musanna, tana iya ta zan jam'i shi ma, kamar wayancan irin wayancan, amma dai wayanga usulun din da za a ɗebe cikin wannan kututturen masdarin guda biyar ne. Alladhi lahu nisbatani, shi kuma ana iya ɗiba kowane irin abu ciki, shi kuma illa sifatal mushabbaha bismil fa'il, shi ba za a ɗiba ciki ba. To can me yasa ba a ɗiba ismul maf'ul cikin allazi lahu nisbatun wahida? Ismul maf'ul dama suna ne na abin da aiki ya farma, shi kuma fi'ilin bai ko ta'addanci balle ya samu maf'ulun bihi, balle ha a hitar da ismul maf'ul a kan shi. Amma wanda adda nisba biyu, to shi ana iya samun me? Fi'ili, ismul fa'il, ismul maf'ul, ismul tafdil, ismul zaman, ismul makan, kai duk mushtaqati har su ismul ala duk ana ɗiba ciki. Abinda ba a ɗiba ciki shine mi? As-sifatul mushabbaha bismil fa'il, domin ita ba a ɗiba ta illa fil af'al lazima al-qasira allati masdaruha lahu nisbatun wahida. Ismul ishara ai ba mushtaqi ba ne, shi yasa gidan sarfu ma ba ruwan mu da shi, bai shiga ba, sai dai ana yi mai tasarrufi, التصرف الصوري لا حقيقي كما قال كثير من العلماء، وإن كان بعض العلماء يقول إنه مشتق أي يشتق، لا، ما هكذا بني على راجح. Shi wannan allazi lahu nisbatani wanda ake hitammami wayannan mushtaqatu illa sifatal mushabbaha. To idan ka ga kalma, kada ka ce ba a yin haka nan ga luga, sai ka duba tana cikin wannan abin da ka ce ba a yi, yana cikin abubuwan da ake faskarawa cikin shi ko ba ya ciki. Idan yana ciki ka ce ba a yi, to baka fahimci ne asalin kalma ba. Yana da kyau ka koma ƙasa. Kuma wannan bai sai gaban malamai kuma da karantarwa sosai. In kana yi kai abubuwan da zaka tsallake suna da yawa, kana iya ka je ka zarta da yawa, ka yi abin da wani ake ce ma firgita anna, ka firgita sababbin musulunta gidan lawa larabci, eh Allahu akbar, eh kaza kaza kaza. Amma mu irin mu ba ka iya buɗe mana idan ga lugha ko fiqh malikiya ko usulu ko makamantansu, sai dai mu ƙyale ka kai ta barazana, kai ta tuna. Amma in kuskure kake nufi, ni mai kuskure ne, dan ni ba ma'asumi ba. Haka babu wani malamin sunna da zai ce shi ma'asumi ne, dan mu ba ya shi'a ba. Yana da kyau a sani. Don haka in malami ya gwabce wasali, ya gwabce ne, ba aibi ba ne, ba aibi ba ne. Ban iya kala in ta tawili in wahala wurin da ba nasara ta ce. To wannan kalma amil, menene masdarinta? Masdarinta al'umum. Kalma al'amu ce, abin da ke gamewa. Al'amam ga lugar larabci yana nihin cikakken abu ko kuma dogo ko makamantan haka. Amma al'amim menene shi? Almithal ne. Me ake ce ma almithal? Abinda ake ce ma almithal shine asiyar almubalagha, wato siyarul mubalagha, siyaru almubalagha, sigogin mubalagha irin su fa'al, fa'il, fa'il da sauransu. Amim ya inganta. Idan ka ce al'amam ya inganta, suna ne. Idan ka ce al'amim Kana nihin wanda zai yi tsananin gamewa. Kuma shine mai baitin ke son ya ce ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda huduthil hadithi al'amim, wanda ya kai matuƙa, ba wanda ya cika kurun ba. Shi yasa ne na karanta shi al'amim. Kuma ko a wasu nusakh ka je ka duba za ka ga akwai masu al'amam, amma za ka ga masu al'amim da yawa. Don haka ana cewa kai wanda ka turo mai cewa ba a cewa haka nan, ka ji manyan-manyan malamai suna cewa ba. Ni a wurina ba ilimi yasa sun ka faɗi wannan ba. In ma sun ce ba a cewa, to su ba su cewa, ni ina cewa don ya inganta. Saboda fi'ilin mi amma na umumi, amma ya umumu umuman, ko ba shine masdarin ba umuman, wani irin fi'ili ne? Ana cewa Musa ustazu ya ummu tulabahu bil hiba, yana umumi ya game almajiran shi da mi da kyauta. Ya hitar da maf'uli ko bai fitar ba? To duk mushtaqati ana zaɓe cikin wannan fi'ilin illa sifatal mushabbaha, ya ban ma sauran aiki. Don haka ana cewa daidai ne, amma ina iya yin kuskure. In kana son kuskure na, ka samu karatu na da yawa, akwai kurakurai ciki. Ni ba aibi ba, amma nan da kake cewa ba a cewa, ka ji manyan malamai suna cewa ba a cewa, to ni na ce ana cewa. Ina fata an fahimta. Sai wani wuri kuma da nace walan yadhika rasulallahi jahuka bi idhil karimu ta halla bismi muntakimi. Da nace haka, walan yadhika rasulallahi jahuka bi idhil, wai sai dai ce idhal karimu. To ita kuma idha, idan baka sani ba, zarfun ne lizamanil mustaqbal fil ghalib, inda ta shirya ce. Idan fujaiya ce kuma akwai wannan, idan ta'liliya ce kuma akwai, don muna da iza iza kala kala, id, idza, idza da sauransu. Ya kamata ka sani ba yan feke ba ne. Fil ghalib iza da iz da haifu, wayannan suna cikin azruf wayanda la yudaf, ay la tudaf illa ila jumal, ba a raba su sai ga mi? Sai ga jumloli, sai mi? Ga jumloli. Haythu tana rabuwa ga jumla ismiya, tana rabuwa ga jumla fi'liya. Iz tana rabuwa ne ga jumla wadda amma fil ghalib, kuma mudari na iya biyo ta. Wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum, wa idh ya'idu, wa idh yurikum, wa idh yuri, wa idh gasunan, amma dukkan su da ma'anar madi zaka ga su mudari ne bi ma'anar madi. Wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn, a lokacin da Allah ke muku alƙawari, lokacin da yayi muku ne ko ba an yi ba? Haka ne ko ba haka ba? Wannan ya kamata mu lura. Ita ana raba ta ne ga jumloli wanda ne ana raba ta ga madi ne asali, kuma ana raba ta ga mudari'i wanda adda ma'anar ne madi, amma can ba a rasa ba, ana iya samun ta taje ga mudari'i, wato ga istiqbali ala illa, wasu ce ala bi kasra ma, haka wasu suka ce. To bayan wannan sai me? Idza. Ita idza adatu shartin ce, wato ƴan uwan ƴan ce ta sharadi. In harfu shartin wastiqbalin jazim, harfu shartin wastiqbalin wa shakkin fi kathirin min ahwali, har shakka yana al-asl fi in annaha tufidu shakka fi al-ghalib. Amma idza ita ismu shartin ne wastiqbalin ghairu jazim, wancan jazim, wannan ghairu jazim, مبني على السكون وهو ظرف للزمان المستقبل، خافض لشرطه، منصوب Bi jawabi, khafidun li sharti, mansubun bi ish? Bi jawabi, wa huwa mudaf, wa huwa mudaf. To shi duk inda ka gan shi kusa kusa ga jumla yake. Lokacin da nace su haifu ba a raba su sai ga jumla, ina akan masabin Basra ne. Idan ka je wajen yan Kufa suna da hujja na cewa ana raba ta ga mufradi saboda baitin su da suka kawo. Wannan kuma ba mu je ɓangaren ba. Akwai ɓangaren riwaya yadda ka san da sauran irin duk abin da ka sani gidan mustalahul hadith akwai shi gidan lugha. Ba a damu da wannan ɓangaren ba ne. Mutanenmu kawai fa'ilun marfu'un ma bi dhamma, maf'ulun bihi mansubun ne, wasu ma mafa suke cewa mafa'ulun bihi mansubun, wasu maf'ulu bi dhamma. Ka gani ban yi ma wannan rakaka in zan yi li'irabi zaka ce in zan yi ni ina tahiya ne direct, ina tahiya ne mufattih ido na buɗe kamar yadda malamai na suka karanta, ba kamar yadda na yi research ba. Ina fata ana fahimta, ana ganewa sosai. Don haka idan ka gane ta ita idza kusa ga fi'ili, to ka kusa ga mai suna, to ka kaddarta akwai fi'ili shafaffe wurin. Gashi nan kuma da yawa cikin Alƙur'ani shi ya fi kowa yawa, mafi yawa ma ƴan ƙananan yara sun fi surorin. Bismillahir rahmanir rahim, idza as-sama'u shaqqat wa adhinat li rabbiha. Idza shaqqat as-sama'u shaqqat yake fa hudifa al-awwal lidalalati ath-thani alayhi. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا القبور، أي إذا انفطرت السماء انفطرت وإذا انتثرت كذا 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 انتثرت. وإذا duk inda ka ji idza ka ganta kusa da suna, to ka kaddarta akwai fi'ili shafaffe wurin. Haka ake fitar da shi ga lirabi. Shi ma fil ghalib akwai wanda yake alal qilla la na'tamidu alaihi nahnu. Da haka ne dan ce idil karim, in ma ka ga nuska ta sa ali alu har guda biyu ne, to wannan kuskure ne na matsaba'a. Shi Busiri ba zai ce izal karimu ba, don shi ya kawo illa ne da sabab. Walan yadhiqa rasulallahi jahuka bi, jahuka bi, dan mi iz, saboda ba idan ba, saboda alkarimu Allah mai girma ta halla bismi muntaqim. Sai nace wajen kalmar muntaqim, nace wannan kalma sifa ce ya ba Allah subhanahu wataala. Aje a samu su masu abin nan, masu cewa daidai yake komai ya faɗi, su je su samo muna hadisi sahihi ko kuma aya wadda Allah ya siffanta kai ne ya ce maka ne al-muntaqim. Shi kuma ya kawo shi ne ma na kira, ya ce idil karimu tahalla bismi muntaqimi, ya bashi na kira, ya siffanta da sunan wani da siffa ta wani mai ƙyaci zuwa ne da fi'ilinta na sharaɗi, tana zuwa kuma sai an samu mai jawabinta ya zo. To nan wurin babu jawabi, kuma baka isa ka kaddarta shi ba, kuma in kan mai hishe shi sharaɗi, abin da mai littafin ke karantarwa ba zai hito ba. Don haka nan kuma kai da ka turo min har kana mai gyara, to idil karimu ɗin da ka ji na karanta haka take, haka aka karanta min, kuma haka yake ga lugha, shine zai dace. Wanda ka ce idal karimu shi kuskure ne, kafin a kare ka sai an wahala. Ina fatan muna tare sosai. Shi prof da ina son kare shi da tawili da dubara in nuna bai kuskure ba, akwai hanyar da zan bi gidan lugha, ba sai na kallafa ma kaina cewa sukuni yayi wurin ba, tunda in duniya ta saurara za ta ji ba sukuni ba ne, fatha ce za su. To ban iya wahal da kaina ga wannan.
Amma inda ina so sai in koma ma can cikin fiqhul lugha in ce ma alƙasami da ake cewa na rantsuwa shi ke nema saboda rarraba bawa ne da wani jani. Idan mutum ana son a danganta shi ga ƙarya, sai ya ɗauki kaso na rantsuwa da Ubangiji, shi ma rabawa ne, amma an fi sake shi ga rantsuwa. Inda ina so in yi tawili, in yi ra'ayi, in yi ƙungiyanci, in kare malamin mu, in ce bai kuskure yadda 'yan bid'a ke yi, a yi ɓanna su ce daidai an kai, ni ban yi irin wannan. Wannan na yi shi ne kurum a taƙaice. Kuma ina son ka sani, wallahi ba alfahari ba, matsayina na ɗalibi ɗan ƙarami, ɗan kucitima, wanda kai kan kama ka ɗara, ina son in faɗa ma, wallahi ina da buri idan Allah ya bani iko da wani zuhudu ƙarami, da wani zuhudu babba, da wani alburda, da wani da muke ce ma Badamasi, wata ishiriniya, wata wutiriya, wata ashiriya, wata hamziya, wata daliya, wata duk ta'aliqatu da ziyadatu da tahmisatu da tasbi'at da aka wa burda da hamziya, ina da burin in karantar da su kuma in yi li'irabin su. Idan muka kai inda Allah subhanahu wataala ya kaddarci akwai buƙatar mu yi bayanin tasrifi, sai mu yi. Idan inda ya kamata a yi bayanin ne balaga, sai mu yi. Haka inda ake kawo siffofin da Allah bai siffanta kanshi da shi ba, annabi bai siffanta kanshi da wannan ba, shi ma sai mu tsaya mu yi bayani don gwargwado mun rayu cikin makaranta shekaru da shekaru, tun tashi, tun ƙara primary makaranta nake, gaban malamai nake, ba wanda ya sani da research sallah ka tambaya ka ji. Aya ayi sami naka yana da research, yana iya zuwa ya rage ɗaki ya yi kwana kaza. Eh, ina nazari, amma ni ina da malamai, kuma don malaman da zan ce ma na yi karatu, ka je ka tambaye su na yi karatu wajen su ce ma eh. Ka tambayi ɗalibai kuma za su ce lallai mun san lokacin da yake karatu. Amma su ina mamaki ɗalibai, sai ka ji mutum ya keta ƙarya: "Eh, lokacin da muna karatun kaza gidan malam wani, lokacin da muna karatun kaza." Nazari ne kake yi, karatun lallaba kake yi, menene shi? Haka ni ba ɗan tarasi ba ne. Burin mu mu zo mu yi ta karatu da mu da ‘yan uwa gwargwado. Ina fata an fahimta insha Allah. Ko yanzu in kana iyawa ka tarbe ni TV ranar Juma'a, muna da daura a garin Zama da Latti insha Allah. Askari muke murzawa, muna iya zama guda, duk da yake ɗaliban ba su bari a murza su yadda ya kamata. Mu muna karantawa ne na takwinu talaba liyakunu ulama, muna kawwanar da ɗalibai ne don su zama malamai insha Allah. Shine muke buƙata, ba masu saurare kawai. Ni buri na kullum ka zo, tunda lalurori sun wa mutane yawa, mu zo a sa daura, a samu littafi biyar a sauke cikin lokaci, ratatatatatatata, a je a yi nazari, ratatatata, a je a yi nazari. A dirasa al-mukassafa ita muke. Amma don Allah, in ka ji har na zo na irin haka, kada ka jahiltar da ni kai tsaye. Ina fata ana fahimta. Shi prof da kake so, ni na fi ka son shi, don ban zagin shi, ban zagin shi. Amma akwai wata hadisa da ta taɓa faruwa yanzu a Benue State. Akwai wani malami na nan yana hitowa ga social media na Facebook, muna ce mai Baban Gidan Muhammad Sabo. Baban Gidan Muhammad Sabo ɗalibi ne daga cikin ɗalibanmu a Sudan. Ya yi ƙoƙari sosai, ya sauke ma ɗalibai Bukhari ta hanyar fassara, Muslim, kai su Muwaɗɗa, su Sahihul Muntaqa ibn Jar, duk ya karanta da tarjama ta Alƙur'ani cikin ƙanƙanan lokaci a sauke ma ɗalibai, ana kawo su. Ana karatu littattafan aƙida sosai, ana sauke ma ɗalibai sosai. Akwai waɗanda muke bin dare da su littattafan nan na mutunul aƙida, duk dare sai mun karanta ɗaya, wani lokacin ma biyu muna yi.
Amma tun da ba cewa muke wannan shine zama na 183 cikin wannan littafi mai albarka ne, ba ni ma ba 183, kwana nawa zan riƙe ɗalibi in hana mai zuwa gona, in hana mai zuwa shi ƙaramin littafi ya yi kwa mai lacca 180 da wani abu? Ba haka, ba haka nake. Kuma babu dole in ka ji an ce na kai ma malamin ziyara, to yana da kyawun ɗabi'a ne sosai, yana da tawazu. Amma wanda duk na gwada na ga cewa ya ɗauki kanshi sama, to ina iya shiga garin su har in hita bai ma san nashi, don ba dole sai ya sani ba. Yana da wuya ka ga na ce wai an yi hoto gani tare da malamin mu wane, mun yi hoto tare kan mi shi mi. Amma ina biya ka in kana da saukin hali, kuma zan yi ta girmama ka gwargwado. Ina fata ana fahimta sosai, ana ganewa. Allah ya ƙara mana gane. To baban gidan Muhammad Sabo, ɗalibanmu a Sudan, sai ka ji wata rana wani ya ce ai malam wani ɗan bid'a ne, ai malam wani kaza kaza, sai in kama faɗa sosai. Saboda mi? Muna son mu bi manhajin magabata na rashin mi khuruji ala hukam. Muna faɗa da wannan ɓangare, kamar wanda muna kimanta malaman sunna da suka yi ƙoƙari, ko da akwai wani gibi cikin wato tahiyar mutum, don kai ma sai ka bar gibin, kai ma sai ka bar shi. To sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci wata rana baban gidan Muhammad Sabo, to ya san in ana magana za ka ji wani lokaci na yabi malami ko da ba Ahlus sunna ba ne, saboda adalci gwargwadon abin da ya na rubuta. Bi ma'ana ko da bai yadda Allah na sama ba. An gane? In yayi rubutu zan yaba ƙoƙarin shi na rubutu, don ka zo ka kushe wanda adda ƙoƙari can amana ne. Za a rena ka gidan karatu. Ina fata ana fahimta. A ce ai wannan jahili ne, bai ma san komai ba. Wallahi ban iya wannan, ƙarya ne, ban iya wannan. Duniya ta ce ka ai zabi naka bai da tsoro, ai dan bala'i ne. A ni ba dan bala'i ba ko alama. Allah ya sauwaka. To ina yaba al-Imam Suyuti wajen rubuce-rubucen da ya da wasu malamai. Sannan ina hana waɗanda a gabana sukar Dr. Sani, duk da yake in an tashi gehe makiyana, makiyan da ke son su shuka ɓanna sun ce ai zamina kama sukar Dr. Sani yake. Wanda ka tambayi ɗalibai na na kusa garin, waɗanda ɗalibai na na kusa garin a Sudan, za ka ji ni yaƙi nake yi da mai irin wannan ɗabi'a ta sukan malamai, musamman Dr. Ahmad Bamba da Dr. Sani da sauran makamantansu. Amma me zai faru? Sai shi baban gidan Muhammad Sabo da yake yana cikin ɗalibai na kusa-kusa, sai ce akramaka Allah, kana yawan yi muna faɗa cewa lallai lallai ba ka yadda a taɓa Dr. Sani. Na ce ƙwarai kuwa, wanda kuma ya yi gabana zan yi dibarin ɗin shi, zan jammade shi da karatu wajena. Dan gare ne ya yi wata rana. Tunda Dr. Sani ya yi ni ga yadda na sani ya yi, to ka soke shi, ai ni zaka ni kila in ka soka ma soke ni zaka yi gaba ɗaya, ko ba haka ba? Da haka ba ne yadda. Sai baban gidan Muhammad Sabo ya ce to malam kai ke yawan yaban Sayyidi, kuma kana yawan yaban Dr. Sani. To Dr. Sani na samu labari an ce ya ce me? Ya ce Sayyidi ba wani karatu ya yi ba, shiga ɗaki ɗaya ya yi ta nazarin littattafai yana ta rubuce-rubuce. Na ce anya Dr. Sani zai faɗi haka? Ya ce lallai haka ya ji an ce. Na ce to gaskiya ba zan yarda Dr. Sani na iya faɗin haka nan ba. Amma in har ya ce, to shi kanshi ya yi kuskure, shi ma ya shiga library ya yi rubutu. Na ce kuma in har ya ce, wallahi tallahi duk ɓangaren da ya ka gani ya karanta Sayyidi ya dake shi wuri. Don Sayyidi gidan hadisi alhafiz malaman hadisi suke ce mishi. Ko ka ce ba malamin hadisi ba ne, ƙarya kake.
Nace in har dakta ya faɗi haka, to wallahi yayi ɓanna, don Suyuti yayi shi ta kowane ɓangare. Nace amma zan bi diddigi in ji ko dakta ya faɗi haka. Cikin ikon Allah, Allah mai taimaka, mai zai faru? Sai ga wani ana ce mai Adam Nuh Gadon Kaya, ɗalibin Malam Abdul Wahabi ne kuma ɗalibin Dr. Sani ne. In mutane na kallon Sunna TV da za su ga wani yaro ɗan Bafulatani fari mai sa hular ube hatta yi mishi yawa, yana jama Malam Abdul Wahabi baki, ɗan fari, ɗan ƙarami haka da shi, amma yana da kayan aiki, yana da dukiya. In nace yana da dukiya, ba wagga ta sayan kankana ko doya ko kayan tireda, a'a, waɗanda ba su gara ba su gumɗa da ne na karatu. Ya je Sudan, ba sai na faɗi abin da ya faru Sudan. Ya zo ana karatu yana zaune, na ce yawwa Malam Nuh, don Allah kai na sani tare da Dr. Sani, domin ni Allah ya sami san shi, amma ga maganar da ni ji an ce ya ce, ni ce ban yarda ba, kuma in ya tabbata ya ce, to ni kuma na ce mai kaza, ba haka bai haka ba. Na ce don girman Allah, mai ka sani Dr. Sani yana faɗi? Don haka Ubangiji ta'ala ya umarce mu, in an zo muku da labari ku nemi ne bayani. Ka ji wannan? To wannan magana da na ce in har ya ce, to Suyuti ya hishi, sai aka ce haya ai wannan zaɓe na gaba sukan Dr. Sani yake kaza kaza kaza. Wannan suka ce wallahi malam haka wato akwai matsaloli ga ɗalibai. Idan ka ce kana son wai su yaba ka ka birge ka, shiga ko kai ni ɗalibai duk wanda ke iyawa ya lalata ni, ni mai kuskure, ni mai kuskure, ni ba ma'asumi ba ne. Kaga sai na ce ka ji abin da ake faɗi, yi mana bayani. Ya ce to alhamdulillah. Malam da Dr. Sani ya zo yana magana kan Suyuti, ya yabi Suyuti ne yabo, kuma da ya yabe shi yabo sai yake cewa malamai suna ce mai hatibu lailin, amma mu irin mu ƴan kuce ku ba mu ba mu iya ce mai haka. Ya ce wannan shine abin da Dr. Sani yake faɗi game da mai. Ka ji mai riwaya ta ƙwarai? Na ce to alhamdulillah, dama abin da na san shi. Amma haka kawai ina zaune ma sai inda sun ce ai malam ma yana suka. Ban san wayanne irin al'umma ne an ka samu ba. To matsalar da mun ka samu, duk ilimin da ake ba ɗalibai na magariba ne zuwa isha'i, a zo a taru a aje motoci, yan kabu kabu su taru, yan ranar Litinin ne zuwa ɗan yi buɗe baki, ana kuri, ana ɗan shata gemu, ana wani iri an yi azumi. Amma abin da ake so a yi nan murza karatu ba shi ne ake wa mutane ba, balle a tarbiyyantar da su. Sun rasa gane ina ne gabas take, balle in lalura ta samu ma su san yadda za su yi ima ibada ɗin nan, ba su sani ba. To wannan shi ne tambihi na gaba. Ina ƙara tunatarwa ga ɗaliban ilimi su kiyaye martabobin malamansu. Idan malami ya samu gibi, a tabbatar da wuri gibi shi an mutuncin malamin sunna. In dai har za ka iya kare malamin ka na sunna in ka tabbata ya yi kuskure, don girman Allah wayannan 'yan bidiya ka ƙyale su kare malamansu, don girman Allah. Wanda ka san kayi wannan tawilin, wallahi tallahi su ma suna da wannan tawilin, irin tawilin nan ne suke ta yi wajen kare malamansu. Amma cikin sauƙi sai ka yi irin da Malam Abubakar Gumi ke ce, a'a, ku bari in ya hini gaskiya ku bi shi. Haka malam ke yi. Sai ya tashi ya yi fassara, ce malam wallahi kai jahili ne, baka iya fassara ba. Ya ce to mun yi fassara, mun ce kaza, mun ce kaza, menene gyara? Sai kaga mutum ya yi tsaye. To haka ake buƙata, sai malam ya zauna lahiya. Da yake alhamdulillah shi malami ne da ya yi karatu gaban malamai, ƙasa ya yi karatu, ba dakta ba ne shi irin.
Shi karatun shi ƙasa ya yi shi. Shi yasa in yana karatu ana iya mai tambaya 100, kuma ya karanci hadisan da sun yi waɗanda za ka karanta yawa. Amma mu tarawa za a yi, ta an tara tambayoyi in kwashe su in yi gida, in yi ta karatu su, in yi tabi, in yi tabi, wayanda na iya amsawa in ɗauko, wayanda bai iya in ce to akwai tambayoyi amma guda uku da amfani ciki, sauran ba su da wani amfani, uku ɗin za suna da amfani wurin ka ba su da, amma shi mai tambaya suna da amfani wajen shi. Amma malam wanda yake yi saboda tarbiyyar ƙasa yake yi, yana tarbiyya inda malam ke dantsewa ƙwarai wajen tauhidi, amma wajen alfuru sai kaga malam yana sassauci sosai. Ina fata ana fahimta. Don haka malam yana sakin hili ne, yana fara karatu da ka ya ce akramaka Allah, ya kaza kaza kaza, malam ya ce ba yi, bai dace, shikenan sai ya wuce, shikenan sai ya wuce. Amma mu ga mu tara tsiyaye mana yawa, tara tsiyaye mana yawa. Zaka yi bayani sai kaga wanda bai fahimci Allah usulul lughawiyya ba, sai ka ji ya zo yana ta complicating cikin abubuwa, ana ta dulmuyar da al'amari. To mu ba haka nan ba ne. Lokacin da na faɗi wayannan kalmomi mufattih, ido na buɗe yake, alhamdulillah. Kuma akwai hanyar da zan bi in kare wannan abin da aka yi, in yi tawili. Amma na san mutane za su gane, da yanzu mutane sun waye. In ka yi tsammanin kai kana iya wawa na wayo, ai na yi mai wayo kaza kaza, ya rena ka, ya gane mamakin ka yake yi, kai an wawa yanzu. Sai ya wuce ya ce wai ni wane ya rena, wai kaji kaji abin da ya ce. Ya kamata ka sani, duk wanda zaka ɗauka wawa ne yanzu, to kai an wawa. Dan in kai malami ne to yana jin kunya kada ya ci ma mutunci, amma kai girman ka ya faɗi wajen shi. Wannan shi ne. Kuma Allah.